Turƙashi. A yanzu haka dai batu da ya fi ɗaukar hankali shine yadda 'yan tada ƙayar baya, ko kuma a ce 'yan tawaye, wato su Idrisa Madaki, suka miƙa wuya tare da ajiye makamansu da neman tuba ga gwamnatin soja a jamhuriyar Nijar. Kafin su miƙa wuya tare da neman tuba da yafiya ga gwamnatin CNSP, su dai waɗannan 'yan tawaye sai da suka fara kai hari tare da lalata bututun man fetur a Nijar. Kazalika hukumomin sojin jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa 'yan tawayen sun lalata bututun da ke kai ɗanyen man fetur na ƙasar zuwa jamhuriyar Benin mai maƙwabtaka da ƙasar. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ɗora alhakin hakan akan mutanen da suka ce na yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa, waɗanda hukumomin suka ce a nan ba da jimawa ba za su kamo su tare da gurfanar da su a gaban kotu. Kazalika ƙungiyar nan da aka fi sani da PLP da ke rajin neman a saki tsohon hamɓararren shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum, tuni ta ɗauki alhakin fasa wannan bututun man fetur kamar yadda kuke gani. Kazalika ƙungiyar ta yi kuma barazanar kai hare-hare kan sauran kayayyakin man fetur na ƙasar, tare da kiran kamfanonin ƙasar China da ke gudanar da bututun da su dakatar da goyon bayan da suke baiwa gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Sojojin mulkin ƙasar dai na ci gaba da tsare da tsohon shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum, tun bayan hamɓarar da shi da suka yi a shekara guda da ya gabata. A cikin watan nan ne dai wata kotu a ƙasar ta cire masa rigar kariya tare da bayar da damar tuhumarsa a gaban kotu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan a yafe musu a kuma amshe su a matsayin tubabbu, ko kuma kuna ganin ya dace a hukunta su duk da sun tuba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.